Bismillahir Rahmanir Rahim. Sangartacce, babi na 16. Ya kusan minti 5 idanuwan shi a rufe, jikin shi ko ina na rawa. Bai taba ganin abu haka ba a rayuwar shi. Ya buɗe idon a hankali yana bin ɗakin da kallo. Ganin kamar tana mai gizo a ido yasa ya fasa ihu. Fafsi ya sauka daga gado da gudu ya fita daga ɗakin yayi downstairs. Tana cikin bargo ta ji ihun shi, ta fashe da wani irin dariya tana toshe bakinta. Duk da yadda kirjinta ke bugawa, amma ba ƙaramin dariya ta yi ba. Haka ya zauna a falon, ya kalli nan ya kalli can. Sai kiran sunayen Allah da ya daɗe bai kira ba yake yi. Dan wallahi ya tsorata har ran shi. Haka ya zauna a wurin yana istighfari har aka kira sallar as-salatu. Miƙe waye da sauri ya shiga bayan falon ya ɗauro alwala, tsabagen yadda yake tsoron ɗakinsa. Kasa shiga yayi. Kaki da ya bari a nan center table ya ɗauka ya fita tsakar gida. Ya buɗe mota, yana da wasu kaya a wurin, ya ɗauko jallabiya ya dawo ɗaki ya saka. Sannan ya fita, shine har da tashin mai gadi su tafi masallaci tare. A kan kunnenta ya buɗe ƙofa ya fita, aiko ba ƙaramin daɗi abin ya mata ba. Har da sujjada tana gode ma Allah. Ta shiga bayi ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah. Sai da gari yayi haske sosai wuraren ƙarfe 9 sannan ya shigo gidan daga masallaci. Sama ya tafi a hankali sai da ya buɗe ɗakin shi, ya daɗe a bakin ƙofa yana kallon ɗakin. Kafin ya shiga ya kwaso kayan da zai sa ya je asibiti da su. Sannan ya sauko ƙasa ya ijiye kan kujera. A bayan falo ya wanka ya shirya ya fita a gurguje idan yayi latti kuma yana da aikin da zai yi. Wuraren 5 na yamma ya dawo gidan ɗauke da leda a hannu. Bata ji dawowan shi ba, tana zaune a falo cikin riga da skin na atamfa. Ta yi nisa cikin karatun Nabil a wayar ta, ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Tashi ta ya tsorace za ta gudu don gani take kamar yana ganin idanta zai gane ita ne. Aiko garin gudu ta buge da kujera. Ihu ce ta riƙe kafarta daidai lokacin ya shigo ɗakin da sauri ya ƙarasa gabanta. Yana kallon fuskarta don ya daɗe bai ganta ba. A hankali ya tsugunna yana duba kafarta, ganin babu wani ciwo da ta ji yasa ya ce, "Me yasa kike gudu?" A natse kamar ba shi ba. Girgiza mai kai tai tana hawaye, gabanta na faɗuwa. Gani take kamar idan suka haɗa ido zai gane ita ce ta tsorata shi jiya. Sakin ta yi ganin yadda jikinta ke rawa kafin ya ijiye ledar da ya shigo da shi akan center table. Ya nuna mata da hannu ya ce, "Ɗauka ki tafi da shi." Ledan ta kalla kafin ta kalli fuskar shi, sai yanzu ma ta lura yau babu sarkar, babu ɗan kunnen a kunnen shi. Ya kwanta tare da limshe ido kamar mai tunani. Da sauri ta ɗau ledan ta yi sama da gudu, buɗe ido ya kaɗan ya bi ta da kallo kafin ya sauke ajiyar zuciya a hankali. Tana shiga ɗaki ta rufe kofanta ta zauna a ƙasa ta buɗe ledar. Ice cream ne manya-manyan roba guda uku, different flavors. Murmushi ta yi ta gyara zama ta ɗauko ɗaya daga cikinsu ta hausha tana lumshe ido. Kasa shanyewa ta yi ta ijiye a gefe tana murmushi. Ana kiran magariba ta ji ya buɗe ƙofa ya fita, hakan ya sa ta sauko ta saka ice cream ɗin a freezer. Sannan ta koma sama ta yi alwala ta yi sallah, ana kiran isha'i ma ta yi alwala ta yi sallah. Ta yi karatu kafin ta tashi ta shiga bayi ta yi wankan dare. Ta zo ta saka rigar baccin ta iya gwiwa ta kwanta abinta, tare da saka alarm yau 2:30. Alarm na tashin ta, ta jawo kayan ta saka ta mulka uban hoda a fuskarta da ya mafi na jiya. Tana dariyan keta duk da yadda kirjinta ke bugawa. Fitowa ta yi saɗaf saɗaf kamar wata mayya. Ta buɗe ƙofar ɗakin shi ba ta gan shi ba, hakan ya sa ta fito tunawa ta ɗazu a falo ta ga ya kwanta. Tana hawa stairs ta gan shi ko akan doguwar kujera yana bacci a wahale. Daga ganin shi ka san bai daɗe da yin baccin ba. Sakkowa ta yi saɗaf saɗaf tana tattara rigar don kar ya zubar da ita. Har ta zo gaban shi ta tsaya tana kallon shi kafin ta kira sunan shi. Ayanu! A firgice ya farka don dama bacci bai daɗe da sace shi ba, don kasa bacci tun bayan ya dawo daga sallar isha'i. A tsorace ya miƙe zaune ya makale jikin kujera yana kallon aljanar mai dogon gashi. Ga gashinta ya kusa kai ciki. Ƙara matsowa ta yi tana mimmiƙar da hannu kamar za ta kamo shi. Ihu ya yana ƙoƙarin miƙewa daga jikin kujera ya ce, "Wallahi na riga na tuban mu Allah." Wallahi ta kusa dariya amma ta daure kirjinta na dukan uku uku ta ce, "Ka yi sallah yau?" Ki da kai yayya ma kasa magana da sauri ta ce, "In har ka ƙara aikata wani aiki na zunubi ba za mu bar ka ba. Rufe idonka, lokacin ɓacewa ta na koma duniyar mu ta yi." Ta daka mai tsawa da wani irin murya da sauri ya rufe ido jikin shi na rawa, aiko ta juya da gudun bala'i ta sama ba tare da ta bari kafar ta yi ƙara ba. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta ta shiga ta mayar ta rufe a hankali saboda kar ya ƙara. Ta cire rigar da sauri tana goge hodar fuskar ta da ita kafin ta tumɓuke gashin ta dunkule su tare da tura su ƙarƙashin gado. Ta hau gado da gudu ta ja bargo ta rufe tana dariya ƙasa-ƙasa tana dafa ƙirji saboda yadda yake beating fast. Ya fi minti 10 kankame da idanu ya rirriƙe limtsin limtsin filan kujeru kafin ya buɗe idon a hankali yana kalle-kallen falon. Ganin babu aljanar ta ɓace ya sa ya miƙe tsaye da sauri ya sama.
Ɗakin ta ya buɗe ya shiga a ruɗe, a burkice ta yaye bargo tana zazzaro ido da hawaye har ya cika su, don ta zaci ya gano ita ne ke tsorata shi. Shigowa yana kallon ɗakin ko ina a gyara, sai kamshin turaren wuta yake. Mai da ƙofar yayi ya rufe, ya zo ya hawo gadon ya kwanta ba tare da ya ce mata kala ba. Sai ajiyan zuciya yake saukewa. A tsorace ta zabura ganin shi kusa da ita za ta sauka daga gadon, ya riko hannunta. Ya jawo ta ya sa ta a jikin shi ba tare da ya ce mata kala ba. Ya kankame ta yana ajiyan zuciya. Tana iya jin yadda ƙirjin shi ke bugawa pat pat. Kankame tan da yayi ya sa ma ko kwakwaran motsi ta kasa, sai hawayen wahala da ta fara yi. A haka bacci ya gaba da ita. Kasa bacci ya sai ma ƙara kankame tan da yayi yana mai jin natsuwa ya sumbaci goshinta. Ya yi istighfari akan kurakuran shi da laifukan da ya ma Allah subhanahu wata'ala. A haka wahalallen bacci ya gaba da shi ana kiran assalatu. Ya buɗe ido ta ya sauke su akan fuskarta. Duk ta takure a jikin shi tana bacci. Ya fi minti 10 yana kallon fuskarta kafin a hankali ya ijiye ta a gefe. Kamar yana ijiye kwai. Bayan ta ya sauka ya shiga ko ina kalkal ga kamshin da yake. Bayan ya gama abin da zai yi ya fito ɗaure da alwala. Da bismillah ya fita daga ɗakin yana kalle-kalle. Gani yake kamar witch ɗin za ta fito. Ya maza ya fita daga gidan ya tada mai gadi a tare suka tafi masallacin. Wuraren ƙarfe 9 ya shigo gidan ɗauke da kayan da zai sa da ya dawo daga mota. Har baya son kallon doguwar kujerar da witch ɗin ta zo mai yana kai jiya. Ya sama da sauri ya buɗe ɗakin ta ya shiga. Ba ta ciki, hakan ya sa ya ijiye kayan akan gado ya shiga bayi ya yi wanka ya fito tare da towel. Ya fara shiri yana cikin ɓalla boturan hannun riga ta buɗe ƙofa. Tana ganin shi ta juya da sauri ba tare da ta ma shigo ɗakin ba za ta tafi. A hankali kamar ba ayan ɗin da ba ya ce, "Ɗauko min takalmi na a ɗaki na." Hannu ta sa ta taushe bakinta jin dariya ya zo mata. A ranta ba tare da ta jiyo sun haɗa ido a ranta ba ta ce, "Ashe akwai abin da zai iya canza ka, mugu." Ɗakin shi ta shiga tana kalle-kalle don bata ga takalmi ba. Yana gama sa boturan hannun rigar ya ɗau wallet ɗin shi da ke kan bedside drawer ya saka a aljihun bayan wando, sannan ya miƙa hannu ya ɗau wayar shi. Ba tare da ya ankare ba wayar ya faɗa a nan ƙasa gefen gado. Ɗan gajeren tsaki ya ja kafin a hankali ya tsugunna don ɗaukar wayar da ya ga yana kan wani farin yadi da ya ga ya ɗan leƙo daga ƙarƙashin gado. Tsugunnawa ya ɗau wayar ya miƙe tsaye ya sa ƙafa zai tura farin yadin da bai ma san na meye ba. Da ya ɗan leƙo ya koma ciki, sai kuma ya sake tsugunnawa haka nan ya ji zuciyar shi na fusgar shi da ya duba komai. A hankali ya sa hannu ya jawo farin yadin gabaki ɗaya, yanayin yadda ya jawo da ƙarfi ya sa abubuwan suka barbaje. Babbar robar hoda ya tsalle ya gefe, sai kuma gashin dokin arna ya gefe ɗaya, sai kuma ga yadin da yake a dudunkule. Da mamaki yake kallon kayan, daman yarinyar nan na sa attachment ne. Sai kuma ya mika hannu ya ɗau farin yadin ya miƙe tsaye ya warware rigar yana saɓa baki. Rigar ya da wani irin kallo. Daidai lokacin ta buɗe ƙofar ta shigo hannunta riƙe da black cover shoe ɗin shi. Rigar bashi tsoro da ta ga ya warware yana wani irin kallo ya sa ta zaro ido ta kalle. Tsabagen yadda jikinta ke rawa bata ma san sanda ta yarda takalman ba. Wani irin kallo ya mata yasa a ruɗe ta fara komawa da baya tana tafiya. Dan girman Allah ka ya haƙuri, wallahi so nake kawai ka gyara ka dinga sallah sai sa na maka hak. Da gudu ta kwasa ta yi downstairs ganin yadda ya yo kanta. Shi da ya ga rigan ya dai ga ya kama da na aljana ba ko kaɗan bai kawo wani tunani a ran shi ba. Maganar da ta yi sa ya gane kenan ita ce ta tsorata shi. Take ya ji rashin yana wani irin soyuwa. Ganin binta yake yasa ta kwasa da gudu ta fita daga gidan. Mai gadi na mata magana ko ta kan shi bata bi ba. Ta fita babu hijabi a jikinta, daga ita sai doguwar riga da ɗan kwalinta. Tana ko fita ta ci sa'a daidai wani keke napep ya diroban wata mata. Wuf ta shige duk ta ruɗe tana kallon waje. Ganin har ya fito daga gate shi ma a fuskar shi babu alamar rahama ya sa ta ce, "Malam, kama Allah mu tafi kafin ya zo ya kashe ni. GRA za mu." Da sauri mai keken ya kunna kafin ayan ya iso har sun waske. Da sauri ya koma cikin gida ya shiga mota ya bayan su dan bai san inda za ta ba. Su ne har GRA, bata dai san sunan layin su ba. Amma ta san gidan, hakan yasa tana ganin gidan ta nuna mai yana fakin, ko tsayawa mai magana bata yi ba ta shiga gidan da gudun bala'i. Daidai nan ayan shi ma ya wani irin wawan fakin a waje biyo ta a haukace. Mami, Big Mommy da Abba ne a falon. Abba da Big Mommy na zaune. Mami kuma na tsaye daga ta wurin dining tana mota yar aiki magana. Tana shiga ɗakin ba ma ta lura da su Abba ba. Ganin mami yasa ta fasa wani irin ihu ta wurin ta ta shiga bayanta. Ta kankame ta sosai tana nuna bakin ƙofa ta ce, "Mami, kar ki bari ya dake ni, wallahi kashe ni zai yi yau." Kafin mami ta ma gama gane kan zancen ta shi ma ya shigo ɗakin ya faro su, idanuwan shi da suka kankance tsabagen bacin rai a kanta. Yanda ta rirriƙe mami tana neman ma faɗi da ita ma tsabagen tsoro.
Ayan, Abba ya kira shi da kakkausar murya, hakan ya sa ya tsaya cak ba tare da ya ƙarasa wajen ba. Abba ya taso ya ce, "Lafiyan ku kalau ko me ya haɗa?" Ko ƙarashe maganar Abba bai yi ba, cikin kuka ta fara tona ma kanta asiri. Cikin kuka ta ce, "Abba, dama baya son yin sallah ne, shine na shiga kamar dodo da daddare na bashi tsoro, na ce an ce na zo na tunasar da shi ya ba Allah ne." Nan ta ba su duka labarin abin da ya faru. Habawa zo kaga dariya gun Abba da Mami, banda Big Mommy da ta ɗaura fuska tana hararar Bilkisu da ta laɓe a bayan Mami tana kuka. Jiyawa zai fita daga falon, a zuciya Abba ya kamo hannun shi yana ci gaba da dariya abin shi. Ya kalli Bilkisu da har lokacin kuka take, amma kaɗan kaɗan ya ce, "Allah ya miki albarka yar arziki, irin albarka mace ta gari. Ke Allah ya zinduma miki a aljanna. Allah na gode maka da ka ba mu bai mata kamar Bilkisu." Mami kam har da mata kiss a goshi tana share mata hawayen da take, tace, "Kin kyauta, ina alfahari da ke da wata na, ki daina kuka." Big Mommy cike da fada ta ce, "Haba dai, a dinga adalci mana. Sa'an ta ne da za ta zo tana tsorata shi da daddare? Yaro dan gata bai saba da irin rayuwarta ba, bai san me wahala da sauransu ba, shine za ta tsorata shi. Gaskiya san wannan abu bai dace ba, bata kyauta ba, kuma ya hukunta ta wallahi." Tunda mami take ba ta taba kula Big Mommy idan ta fara ƙananan maganganunta ba, amma yau ta kasa hakura ta ce, "Dan tana neman shi da shiriya, tana son ya koma ga Allah, shine bata kyauta ba. Shin yaro ne sallah sai ya ga dama zai yi a duk lokacin da ya nisan nishaɗantu da yayi? Haba mana hajiya." A faɗance Big Mommy ta ce, "To ita waye da za ta mai haka? Ai Allah gafurur rahimu ne. Nan nan muka ga karuwa da ta shiga aljanna saboda kare. Ayan ko baya sallah yana da ɗabi'u da dama masu kyau. Yaro dai kin haifa amma kin kasa son shi, kullum kyarar shi kike yi. Yanzu kuma na ma san halake ce nan kika sa yarinyar nan ta tsorata shi. Mai baƙin hali kawai wacce ta tsani ɗan Saratu." Abba ya kira ta da kakkausar murya ya nuna ta da yatsa. Cikin fushi Abba ya ce, "Idan ba za ki faɗa alheri ba ki yi mana shiru a nan ko na sassaɓa miki, mara mutunci kawai da rashin sanin ya kamata." Ya ƙara shi maganar yana kallon Ayan da ya gama daskarewa a wurin, sai kallon fuskar ta yake. Ya kasa daina mamakin yadda yarinyar nan ta yi falling ɗin shi haka, on top of that kuma ta fito a haka ba hijabi ba mayafi. Jiyo da shi Abba yayi yana murmushi tare da shafa kuncin shi. Cike da jin daɗi ya ce, "Ashe sai sa jiya da rana da ka zo ofis na ganka a sahun farko a masallaci." Dariya Abba yayi sosai ya ce, "Masha Allah. I'm so proud of yata." An ya ja hannun Ayan ɗin ya zauna akan kujera ya zaunar da shi a gefen shi. Ya ƙara gyara zama yana kallon Ayan ɗin da shi yake kallo ya ce, "Wallahi in har ka dake ta ban yafe ba, ka ji na ce wallahi." Ya kalli mami da har lokacin Bilkisu ta makalkale ta ya ce, "Ɗauko mata mayafi Firdausu su tafi gidansu." Janye ta mami ta daga jikinta, ta yi sama tana murmushi. Abba ya kalle ta ya mata alamu da ta zo. Tsugunnawa ta a gaban shi dariya ce, "In har ya taɓa ki bayan kun koma gida ki faɗa min, kin ji? Allah ya baki duk abin da yake so a duniyar nan. A karo na biyu kina ƙara taimakon ɗana Jibiyo, babu wannan arniyar ɗan kunnen da sarƙar da tun yana yaro nake fama da shi ya daina, da yake ya raina ni yaƙi. Na gode, kin ji 'yar arziki." Ita dai ko numfashin kiki ba ta iya fitarwa. Daidai nan mami ta fito ɗauke da babban mayafi ta yafa mata. Aiko har waje suka raka su, sai da suka shiga mota ne sannan suka dawo gida. Gudun bala'i yake yi akan titin ba tare da ya kalli ko da fuskar ta ba. Kaɗan kaɗan take satar kallon shi, ganin ko kallon ta bai bai sa ta ɗan saukar da ajiyar zuciya. A ƙofar gida ya fakin ba tare da ya ce mata komi ba. Sumsum ta fita ta yi cikin gida, ɗakin ta ta shiga da gudu har da sakaki. Yau kimanin kwana 3 kenan ba su haɗu ba, sai ta ji ba ta jin motsin komi a gidan ne za ta fito ta nemi abin da za ta ci, sannan ta gyara gidan ta sake komawa ɗaki ta kulle ƙofa. Yau ma kamar kullum. Yau Lahadi, tunda asuba ta tashi bayan ta yi sallah ta yi karatun Alƙur'ani, sai wajen 10 ta ida ta shiga bayi ta yi wanka ta fito ɗaure da towel. Ta buɗe sif tana kallon kayan da ke ciki. Idanuwanta ne suka sauka akan wani jan yellow fitted gown. Jawo shi ta yi ta saka. Ta kama gashinta da ribbon yellow tare da saka round ɗan kunna black. Rigar ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Feshe jikinta ta yi da turaruka kafin ta koma kan gado ta zauna tana addu'a ya bata dan bala'in yunwa take ji. Tana zaune kan dadduma bayan ta idar da sallar azahar wuraren da 1:15 ta ji ya buɗe ƙofa ya fita. Da sauri ta miƙe tsaye ta cire hijabin ta fito ta yi kicin. Ruwa ta fara ɗaurawa a fita tana tunanin me za ta dafa. Sannan ta ɗau kwaf ta ɗibi ruwan zafin kettle a ciki ta fito zuwa dining don ta ɗebi madara da Milo ta haɗa ti. Alamun buɗe ƙofa da ta je sa ta ruɗe tana kallon ƙofar. Yana sanye da black crazy jeans da ya matse shi.
Ya wani zazzago wandon ƙasa sosai, sai sky blue shirt da ya sa wacce ya bar botiran a buɗe. Kana iya hango haɗaɗɗen sarƙar da ya sa wuya kunnen shi. Ga wata mace da ta sa matsiyatan kaya da ba su da bambanci da babu. Ta riƙe mai hannu suka jero, ba su ma lura da ita ba. Suka hau stairs har lokacin waya yake, ita kuma sai shafa shi take yi. Daidai lokacin yarinyar ta juyo, ganin kamar mutum a dining suka hada ido. Wani irin harara ta wurga ma Bilkisu kafin ta juya ta fara kissing ɗin wuyar Ayan. Tana hararar shi da ido ɗaya har suka shige ciki ta daina ganin su. Sosai ta ji zuciyarta na boiling. Iskanci ai wallahi yau ko sai dai ya kashe ta, dan wallahi bai isa ya kawo 'yan iskan mata a gidan auren ta ba ehe. Tea ta kafa a baki ta shanye kafin ta yi saman da saurinta. Wani irin bugo ƙofar ɗakin ta ta tsaya a ta bakin ƙofa. Baya ɗakin sai dai wayar shi da ke kan gadon. Maryam da ta riga ta cire riga tana ƙoƙarin balla maballin bra ne ta ji an bugo ƙofar, da sauri ta daga kai. Kwankwaso Bilkisu ta riƙe ta jefa mata wani irin kallo ta ce, "Zo ki fice man daga gidana." Wani irin kallo Maryam ta mata kafin ta ci gaba da taunar cingam ɗin bakinta a wulakanci. Bilkisu ta ce, "Na ce ki zo ki fice ban daga gida, in ba haka ba ko me na miki ke kika ja yar iska." Tashi Maryam ce ta riƙe kwankwaso tana wani irin kadawa ta ce, "Ki fita tun kafin baby na ya fito daga wanka ya same ki a nan. Muna so mu shana ne, ba ni son hayaniya wallahi." Sai maganan tana wani yatsa na baki da hanci. Bilkisu ta nuna ta da yatsa ta ce, "Last warning, na ce ki zo ki fita ko kuma ko me na miki ke kika ja. Wallahi zan miki taban da har ki mutu ba za ki manta da shi ba. Ki zo ki fita." Hararar ta Maryam ta yi ta ce, "Diwas gani ga ki ai." Kwafa Bilkisu ta yi ta fita daga ɗakin a zuciya ta yi kicin, ruwan da ta ɗora a wuta wanda ke shirin tafasa ta ɗauka tana tafiya tsabagen bala'i kamar za ta zubar da ruwan. Sai ɗakin Ayan ɗin da shi. Maryam da ke zaune akan gado ta zauna tana karkaɗa kafa tana jiran ta kawai ta ga Bilkisu ta shigo ɗakin ɗauke da tukunya. Bata yi wata wata ba ta watsa mata ruwan a kafaɗa. Ta koma baya wajen ƙofa da sauri ta tsaya tana haki. Wani irin ihu Maryam ta yi ta miƙe tsaye duk ta haukace tana huhura wajen. Daidai nan ya fito daga bayan ɗaure da sola a kwankwaso. Kafin ma ya magana Bilkisu da ta ɗaura fuska tana kallon ta tace, "Kafin na ƙirga uku ki fita, in ba haka ba wallahi wallahi sai na babbaka ki a gidan nan. Ko uban me zai faru ya faru." Ayan da ya gama gane me ke faruwa saboda yanda ya ga kafaɗar da hannun Maryam na tururi ya mata wani irin kallo ya ce, "Ke nuna mai ragowar ruwan tukunyar." Ta yi duk da kirjinta na bugawa ta ce, "Kamun shiru, in ba haka ba wallahi kai ma sai na watsa maka ragowar ruwan zafin nan. Your punishment." Sai ta tafi, "Zan baka naka punishment din. So just keep quiet." Ta kalli Maryam da ke kuka sosai. A tsorace tana satar kallon Ayan da ya tsaya kamar gunki yana kallon ta. Ta ce, "One, two, three." Da gudu Maryam ta suri jakarta da rigarta ba tare da ta saka ba ma ta fita daga ɗakin tana kuka tana hura jikinta. Dariya ta baya bayyana dimple ɗinta ta fita da gudu daga ɗakin ta sauka ƙasa ta yi kicin. Ko motsin kirki ya kasa, shi mamakin ta ma yake shine za ta yi punishing, lalle yarinyar nan ta wuya mai tsoka har da damtse. Ba ta yi daga ɗakin a zuciya ya buɗe ɗakin ta ganin ba ta wurin ya tsaya sauka ƙasa ya kicin ɗin direct. Ajiye tukunyan ta yi a kan gas. Ta rufe tana dariya tana dafa kirjinta da ke bugawa sosai. Mamakin kanta take ma wallahi. Dariya ta sake har da riƙe ciki sannan ta jiyo don ta fita ta je ɗakin girkin. Mata fasa don kar ya kama ta wallahi. Dan ta san kashe ta ne kawai ba zai yi ba. Turus ta tsaya jikinta na bare ganin sha bakin ƙofar kicin ɗin ɗaure da soli yana mata wani irin kallo. Ya faldan hannun shi a ƙirji. A ruɗe ta juya za ta fita ta ƙofar da ɗayan ƙofar kicin ɗin da zai sada ta da garden. Taku ɗaya ya yi damƙo ta. Wani irin ihu ta duk ta ruɗe. "Na shiga uku na lalace, kama Allah ka yi haƙuri, ba da kai nake ba, da kaina nake fa." Yana riƙe da ita ya hau kan freezer kwance da ke kicin ɗin ya zauna tare da sata a tsakankanin kafar shi yana mata wani irin kallo. "Din ya Rasulullahi ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Hannu ya kai yana shafa saman kanta har zuwa kan kunnenta ba tare da ya ce mata kala ba. Sai ma ƙwayar idonta da yake kallo da ke fitar da kwalla. Saukar da hannun ya akan kunnenta ya tsaya yana shafawa har lokacin bai bar kallon ƙwayar idonta ba. Ganin yadda take kuka sosai jikinta sai rawa yake. Rawun ɗan kunnen da ta sa ya shafa kafin a hankali ya cire yana ɗan lamshe ido yar a ƙasa kafin ya gangaro da hannun shi zuwa wuyanta yana mata waiwayi har ya kai ɗayan kunnen shi ma ya cire yayar. Fashewa ta yi da kuka ta kallai da idanuwanta da ke zubar da hawaye ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, na tuba." Durowa ya daga kan firij ɗin ba tare da ya sake ta ba wani irin fusgo ta ya matse ta ya mata wani irin kallo ya ce, "Bakin ƙona ta ba kuma kin kore ta. Mu je ɗaki, abin da ta zo yi shi zaki yi yanzun nan kuwa."
Ɗaukar ta yi da ƙarfi ta fasa wani irin uban ihu ya fita daga kicin ɗin tana wawwarga ƙafa sama. Yi ɗakin shi da ita akan gado wani irin jefa ta. Sai da ta yi ƙaran wahala kafin ya danna wani abu da ya sa labulaye masu kauri da duhu suka sauko suka rarrafa winduna. Ɗakin ya duhu amma kana iya ganin mutum, baka jin ƙarar komai a ɗakin sai kukanta da kuma ƙarar sanyin AC. Zabura ta yi ta dirko daga kan gadon ganin yana shirin hayowa. Daukar ta yi sake yi ya maida kan gadon tare da hayowa. Kai a ruɗe ta miƙe zaune tana kuka sosai. Janyo ta ya haɗa ta da jikin shi yana shafa wuyarta tana mutsu-mutsu. A hankali ya kai hannu ya juyo da fuskar ta ya tsaya yana kallon yadda ta kukkulle idanuwanta tana kuka sosai. Dan murmushin gefen baki kafin ya fara lashe hawayen yana ƙara saka ta a jikin shi sosai. Bakin shi ya ɗaura akan hancin ta ya laso har zuwa kan lips ɗinta. Sannan ya wani fisgo lips ɗin yana mata wani irin kiss kamar mayunwaci. Wani irin kuka take yi mara ƙara, jikinta duk rawa yake yi. Ya ɗora hannun shi ɗaya akan ƙirjinta yana wani irin kamawa. Kokawa ta fara yi da shi sosai ta fisge bakin ganin tana fisge kanta. Ganin tana ɓata mai lokacin ya saya wani irin fisgo ta yi sa hannu ya barka rigar jikinta ga baki ɗaya a zuciye. Ihu ta a wahale saboda yadda ta jigata ta tsugunna a ƙasa tana ɓoye ƙirjinta da ke cikin bura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki.